Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu jimirin kallonmu a wannan tasha mai albarka, wato Arewa 24, a wannan shiri namu na Ga Fili Ga Mai Doki. Barkanmu da ƙara sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka. A yau muna tare da babban bako wanda kuma a gurinku masu kallo ba bako ba ne. A wannan gidan ma ba bako ba ne. Ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai a cikin wannan masana'anta, wato ta Hausa Film Industry, wato Kannywood. Na farko uba ne, managarci ne, mai ilimi ne, malami ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai waɗanda suka yi fice wajen in an gansu an ga fuskar Kannywood. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai waɗanda idan an gansu an ga masu tarbiyya da kuma koyar da al'amura irin na addini a wannan masana'anta tamu mai albarka. Masu kallonmu na gida, kada in cika mu da surutu, bari in gabatar mana da babban bakon namu, wato Alhaji Kabiru Na Kwango, malami bafadan Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad Nura.
Barka dai.
Yawwa, sannun ku.
Masu kallon mu a gida, mun gabatar muku da babban bakon namu, wato Alhaji Kabiru Na Kwango. Mu kuma karawa barka da zuwa wannan dandali na Ga Fili Ga Mai Doki.
Barka ka dai.
A yan uwa na gida za su so su ji ɗan takaitaccen tarihi da suna a taƙaice. Bismillah.
To, sunana Kabiru Abubakar Ali. An haife ni a unguwar Karofin Kan Giwa a shekara ta 1958, 2 ga watan 2. Kuma na yi karatu a hannun mahaifina, sannan na yi karatu a hannun Malam Habu Zanzan, Allah ya gafarta musu duka.
Amin.
Kuma daga nan na tafi makarantar koyon harshen Larabci wajen 1971 zuwa 1973, inda na gudu ban karasa ba, kuma na dawo na shekara 2 ba na komai, na sake tafiya makarantar firamare ta Dala don koyon yaren Turanci. Na shiga 1975, na gama 1980, na tafi makarantar koyon kasuwanci da ke kan titin Airport Road, wato Government Secondary Commercial School, Airport Road. Mu ne ɗalibanta na farko daga 1980 zuwa 85 na gama. To, a shekarar da na gama aka sake ɗauka na na JSAS, na sati 3 na ƙarasa wannan program daban ƙarasa ba, na jarraba ita ma na gama. To, daga nan gurin kuma na koma na karatun NCE da wancan result ɗina na SAS, na je na kamo na abin nan na dawo. To, wannan shine takaitaccen tarihi na a taƙaice. Ina da mace ɗaya da 'ya'ya masu rai guda tara, bakwai maza, biyu mata.
Alhamdulillah. Alhaji Kabiru Na Kwango, masu saurare za su so, yawanci za ka ji ana cewa Alhaji Kabiru Na Kwango, yau kuma sai ga shi a gabatarwar taka mun ji Alhaji Abubakar Ali. To, a ina Na Kwango ya fito?
Well, lokacin da mahaifiyata ta haife ni, ni ne ɗanta na biyu baya ga yata Bilkisu. Ba ta iya faɗar sunana saboda al'ada da jin kunyar abin da ka haifa na farko, na biyu har na uku.
A iyaye irin na da.
Iyayenmu suna da wannan, saboda haka ba ta iya faɗa sunana. To, sai na taso ana ci ta rasa me za ta kama. In ta ce da ni ɗan baba, to mahaifina sunansa Abubakar, gadar sunan yayi daga kakansa, shi ma duk dangin gaba ɗaya ɗan baba suke ce mar. To, ya za ta kira da sunan da baba ake gaya babana? Sai ta ga kamar da shi take, sai ta rasa inda za ta yi. To, a buga nan, a buga nan. To, sai na da irin wani abu kamar wauta, ko dai wauta zan kira ta. Za a iya ajiye min kara akan hanya, akan gada, a ce ga gada nan hau, akan lambatu, ko a ce ga gada nan hau.
Karan ya zama kamar an sa ma gada.
Ce taho, in ce wannan yayi zan taka, sai dai kai ruwanka ne ka riƙe ni, in Allah ya kiyaye in kuɓuta, in ban abin nan ban faɗa ba, amma zan taho.
Faɗa.
To, sai ake cewa wannan yaro wauta kamar baba na Gwammaja. Wani mutum ne a masakar makafi daidai bola Gwammaja, bola ta yanzu.
A nan yake sayar da goro da taba, irin ainihin taba wadda take zuwa a gwangwani, ainihin taba da aka fara yi a ƙasar nan. To shi yake siyarwa, sana'arsa kenan. Mutanen da suka shigo a gari ko waɗanda suke za su fita waje don su sha taba sigari su saya a wurinsa suna sha. To shi ma yana da wannan irin wautar da sauransu, da kuma mutane suna ɗan jansa hakan zai musu ganganci ko wani abu. Sai ake cewa wauta kamar Baba na Gwammaja. To lokacin da aka tashi rikicin yaƙin Congo Brazzaville da Congo Kinshasa, sai aka yi ta yaƙi, sai duk labaran duniya da gidajen rediyo labarin kawai Congo Brazzaville, Congo Kinshasa ake yi. To daidai wannan lokacin sai aka kafa wata kasuwa, wata mata ta rasu, Allah ya jikanta, ta kafa wata kasuwa a Gwammaja da 'yan daudu da karuwai da waye suke haɗuwa, makaɗa masu molo da goge da waye, nan dai 'yan birni suke zuwa suna yin abin da suka ga dama. To a irin wannan abin sai ake cewa gurin kasuwar Kwango. Kasuwar Kwango. Sai shi wannan mai sai da taba da a nan Makafin Dala, daidai bola a yanzu, mai kallon asibitin yara na Makafi.
Kusa da masu walda.
Yawwa, to sai ga to a can zai fi ciniki irin hajarsa, sai tashi sai koma can. Sai ake cewa Baba na Gwammaja, Baba na Kwango. Saboda haka ana Baba na Gwammaja, Baba na Kwango. Wanda duk zai ce da ni Baba na Gwammaja zai gaya Baba na Gwammaja, wanda zai ce da ni Baba na Kwango, Baba na, ana haka sai mahaifiyata ta ji ana Baba na Gwammaja, Baba na Kwango, sai caraf sai ta riƙi na Kwango. To sai abin ya kaure, ƙannena ba a ba su dama su faɗi sunana ba a gidanmu.
Saboda darajar suna.
Ya, ina sama da su.
Saboda girma.
Saboda girma. Ita kuma mahaifiyan ba ta faɗa sunana, saboda haka sai ake cewa na Kwango, na Kwango. Sai zamto in ba mahaifina ba, ba mai cewa da ni Kabiru. To haka aka tafi, kaji dalilin zuwa na Kwango.
Masu kallon mu na gida, kun ji daga cikin irin wato nagarta ta mutumin da yake kamar Alhaji Kabiru na Kwango. Baya ɓoye tarihi, baya canja tarihi. Daga jin yadda maganganu suke fitowa daga bakinsa, ka san abin da yake faɗa ɗin haka ne. To a gurguje bari mu faɗa cikin wannan masana'anta mai albarka, wato Kannywood. Alhaji Kabiru na Kwango, koya aka samu kai a cikin wannan sana'a?
To na fara dai da wasan rediyo tukuna, farkon fitowar rikoda. To daga nan sai muka shiga ƙungiyoyi, aka ta yi har kuma ƙungiyoyi suka ci gaba, sai muka fara na rikoda. To wannan ya faru wajen 1988. To kuma dai a hankali a hankali sai home video ya fito, sai kuma muka tsandama.
Aka tsandama. Na'am. To masu kallon mu na gida za su so su ji yadda da aka shigo ita home video, ma'ana Hausa Film Industry, da aka shigo ya aka ganta, tunda an fito daga stage drama, kuma tun daga dai recorder aka shigo stage drama, kuma aka shigo wani mataki na wanda za a yi a siyar. To ya aka ga bambancin na stage drama da wannan?
To gaskiyar lamari bambancin a jikin ɗan wasan yake. Saboda idan ka yi stage drama, to duk rikodin da za ka yi a duniya za ka iya yinsa ba tare da ka firgita ba, kai artist. Saboda haka baya firgi, ban samu wata matsala ba, daidai da ƙwayar zarra ban samu ba. Illa iyaka waɗanda ma suka riga ni yin home video ɗin in gyara musu, saboda lokacin da kake yin stage drama, a lokacin mutane suna kewaye da kai suna kallo. Kaga da a lokacin ake recording, a lokacin ake editing, a lokacin ake nunawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk kuskuren da mai stage drama ya yi, dan uwansa zai gano ya haska mar, kuma ba tare da wanda yake kallon sa ya gane ba ya gyara.
Gaskiya.
Saboda haka wanda ya goge a nan gurin to ba zai sha wahalar wannan, wanda in ka yi ba daidai za a ce a tsaya a sake.
Gaskiya.
Yawwa.
Gaskiya.
To ban samu matsala ba gaskiya lamari, sai zamto na shigo kamar ina da kwarewa.
Kwarewa.
Kuma waɗanda duk suka fara harkar nan, in ma dai ina gabansa a wannan ƙungiyoyi ko kuma muna yi tare da su.
To misali Alhaji Kabiru na Kwango, ya kake kallon wannan masana'anta a yanzu, musamman kai da kake da ilimi tun a baya, ka zo tsakiya kuma ka shigo cikin wannan sana'a, ya kake, wani irin hasashe kake mata Ko kuma kallonta a nan gaba? Misali, idan ka kalli yadda kasuwancinta yake da yadda take tahowa take haɓaka da kuma yadda zamanin yake tafiya.
To, wato akwai nasara gagaruma, sai dai idan an riƙe an mata riƙon sakainar kashi kuma kifewa za a yi. Da inda ta taho, sanda muka fara, ba kowane mutum ne zai kalli ɗan wasan kwaikwayo kalle shi da mutunci na mutum ne da mutuntakarsa ba. Kawai kallon wani fajiri ko fasiki yake yi masa, saboda ba ma yi sai da karuwai.
Haka ne.
To kuma aka zo daga gidan ku za ki wanko jiki ki taho ki zo a yi fim ɗin da ke ki koma gidanku.
Haka ne.
To da haka ana samun nasara, saƙonni yana shiga, mutane suna fahimta. Mun ajiye yarukan na waje, mun ture shi. To amma yadda ake yin abun yanzu sai yake ɗan cancanzawa. Yawwa, hukumomi sun zura ido. Abin nan ba za a daina ba, hukumomi sun zura ido. In muka tafi haka to za mu kife. Amma idan an tsai da shi a inda ya kamata a tsai da shi, to babu shakka ba Kano ba, ƙasar nan ma wannan abin zai iya riƙe ta wallahi.
Gaskiya.
Allah ya yarda.
To wani irin, duk da an ce a da, kamar yadda ka faɗa, ana yi da karuwai. To yanzu misali sai kuma ga shi mutum ne zai zo ya mai da shi a matsayin sana'a daga gida. To misali, ya wani irin ƙalubale, don duk abin da mutum yake baya rasa ƙalubale, wani irin ƙalubale a taƙaice ake fuskanta ko aka fuskanta?
Ni a karan kaina?
Eh.
Ni gaskiyar lamari ban taɓa fuskantar ƙalubale ba.
Ganin ka na malamin addini, kana da makaranta musamman, kana kuma koyarwa.
To abin da ya faru, na shiga harkar fim da manufata guda biyu: ciyar da yaren Hausa gaba, nuna wa mutane na duniya yaren Hausan nan yana da faɗin fasaha, kuma da inganta ko kare mutuncin addini na. Tunda mutumin da yake bin addinin Hindu da wanda yake bin addinin Urdu da wanda yake wane ne, idan ya zo yana yi, zan ce wannan kaza yake, wannan kaza yake yi. Da ina na gane? Ta kallon fim. To don me addinin Musulunci da yake da faɗi da ƙarfi tabbatacce ba ɗori fili ba zan kasa tallansa? To ta wannan sai na samu nake yin tallansa da wannan manufar na shiga, kuma na samu nasara. Abinda Bature yake cewa achieving, na yi achieving, na yi reaching goal ɗina.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masu kallon mu, shiri kenan da muke gabatarwa na Ga Fili Ga Mai Doki daga nan namu Alhaji Kabiru Na Kwango. A taƙaice, a gurguje, Malam Kabiru Na Kwango, menene fatanka na alkhairi da kuma masu kallon mu da saurari a gida?
To da farko dai, duk mutumin da yake kallo na a matsayin da yawa, Allah ya sa mutane sun bani wani mukami, duk wanda ya kira sai ka ji ya ce Baba Na Kwango. Wani ban kai in haife shi ba, amma yana bani girma na Baba Na Kwango. Da yawa ma ga su na bani girma na Baba Na Kwango. Hasali ma ina alfahari a cikin 'yan wasan da muke tare da su, zai wahala ka ji kai tsaye wani ya ce Kabiru Na Kwango ko Kabiru, in ba ka faɗarsa ta yi daidai da ni ba. Har ma na zama baba na haƙura. To alhamdulillahi, shawarar da zan bayar da zan ja hankali shine duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Kar mu saurari ko tunanin wane me zai ce, wane me zai ce. A'a, ji tsoron Allah kurum. Kalmar bakinka haka take, kudurinka na zuciya haka yake, gabanka za su aikata haka. To duk tafiyar duniya ba wani abin da za ka yi ka ji kunya. Kar ka yadda ka yi abin da zai taɓa mutuncin addininka. Kawai wannan shine abin da
Masu kallon mu, shiri kenan inda muka zo kan gaba a shirin namu da muka yi na yau na Ga Fili Ga Mai Doki da Alhaji Kabiru Na Kwango, jarumi kuma malami a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Masu kallon mu, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Kundin Kannywood. Shirin da yake bibiyan dukkan inda ake ɗaukan fina-finai don kawo muku sharhi da rahoto akan me yake wakana. Tare da ni a nan muna tare da Galadima Muhammad, wanda shine daraktan wannan shiri da ake ɗauka a nan ƙaramar hukumar Minjibir a cikin wani ƙauye da ake kira Gwagwata. Ku kasance da ni.
Farko dai sunana Suleiman Abubakar, kuma ni ne mai shiryawa, kamar na ce producer kenan na wannan aiki da muke yanzu haka.
Ni sunana Habibu Yaro Haruna, kuma ni ne Wanzam Bala a cikin wannan shiri mai suna Anguriya.
Sunana Mikael Isa Binasa, kuma role ɗin kurma ne wanda ke baya ji.
Sunana Sadiya Idris. Sunan wannan fim ɗin Anguriya.
Eto, a taƙaice shi gundarin wannan labari yana magana ne akan abin da Bahaushe yake cewa yankan anguriya, ma'ana kaciyar mata.
Well, labari ne mai taɓa zuciya. A ce saboda ka ci bashi a karɓe ma ya, saboda baka iya yin bashi ba, kana tsoron kada a kai ka kotu akan bashi, ka sadaukar da yarka ka aura mutumin da yake ya fi ƙarfin yar bisa influence na mata ko kuma iyaye. Tana ƙarshe kuma yar bayan ta samu matsala a dawo maka da ita.
Sunana dai Amina a cikin fim ɗin. Ni ce wadda aka min aure a lokacin da babana ya ci bashi ya kasa biya.
Wato wani abu ne da yake da wasu ɓangarori na ƙasar nan suka ɗauke shi a matsayin al'ada. Daga lokacin da yarinya ta isa munzalin aure, sai a ɗauke ta a yi mata shayi irin na mata, wanda wannan abun ba daidai ba ne.
Mace idan aka mata kaciya ɗin nan, wasu abubuwa suna faruwa guda biyu da ita. Na farko, sha'awarta gaba ɗaya ana ɗauke mata gaba ɗaya sha'awarta. Na biyu kuma, tana rasa 'yanci.
Duk da kasancewarta ta cika budurcinta, ba a la'akari ko kuma ba a kula da shi wanzamin da zai zo ya mata wannan yanka, ba mijinta ba ne, ba wanta ba ne, ba mahaifinta ba ne, a'a, duk ba a kula da wannan. Abin da aka fi kula da shi a tsare wannan al'adar. To wannan akan wannan gundarin labarin nan yake tafiya.
To silence. Za a soma, kada a yi magana.
Muna jira.
Roll. Action.
Yawwa, wanzam. Bismillah.
A'a, ikon Allah.
Kaga
To ai ni da ai wato tambaya nake yi, Alhaji. Saboda ka san shi aiki irin wannan. Duk lokacin da aiki ya zo yan ake da buƙatar irin wannan aiki, ana da buƙatar ruwan zafi da ƴar kanwa. An tanade shi.
Ga ruwan zafin nan.
Yawwa. To akwai ƴar kanwa a jefa a ciki. In aka jefa, karki damu. Wannan aiki fa kat kenan. Eh, karki damu. Wannan aiki an yi an gama.
Allah ya taimaka.
A ɗan barbaɗa wannan sai a shigo mun da shi a ciki. Eh, ina ita mai larura take? To abinda za mu yi.
Hajiya, a shigo?
A mata magana ta shirya.
Ta shigo kawai za ki ce.
A iya shiga?
Eh, bismillah.
To.
Bismillah, shiga.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah, bismillah, tunda an ce ka shiga, ka shiga kawai.
Yawwa. To fa sai an nemo mun mutanen da ya kamata.
Kaga a doro na shari'a ma ina ganin kamar an ɗan shigo da haramci. Tunda yarinya ta balaga ta kai munzalin aure. Daga lokacin da yarinya ta kai 14, ai ta kai munzalin aure. To amma an kira wai wani ƙaton banza, Wanzam Bala, ya zo da zabira ya sauke, ya ce a rirriƙe ta, a rirriƙe ta, ya yi mata shayi.
Wannan magana ta Allah kuskure ne.
Ana so a discourage mutane ne, wato a nesanta mutane da wannan ɗabi'a ta yi wa mata kaciya.
Haka baba ki. Yawwa, in kin yawa kuma uwa. In kin miƙar da shi kaka namiji, kaka mace.
Ba lesson ba ne, nuna mata abin da aka yi mana.
Kawai. A'a, haka da ɗan yatsan ki wannan haka waya, a ɗan yatsa ɗaya ki riƙe shi haka.
Haka zaki, a'a, kin gaba.
Kin ga Kamar dai gashi yadda zaman tahiya, to yawwa haka sai ki masa haka.
Na rantsuwan. Zaman tahiya.
Ki shaking ɗinsa waya wannan haka shi ne.
Waya.
Sai kuma ga kin yi signing ɗin baba, kin ga kina tambaya ta ina baban take.
Za ta ce baba, ita kuma yarinyar tana son ta ce na take Jamila. Action, Jamila.
Amina! Amina! Ki fito ma, baki tana kira tun ɗazu, ko baki ji bane? Ko baki san in kiya kiran bane? Haba, kin shige ɗaki kin yi kulum.
Haka. Kika yi haka, come kenan. Kika yi haka, come.
Eh, go. Go.
Go. Ki kirawo
baba. Ita kuma me ya kamata a ce in aka ce?
Ita kuma da aka kira ba, a sai aka ta ɗauka ta.
Ce to.
Sai kike to ki wannan ki faɗa yadda kamar tun da dama ki kina ji. Kuma da zaki ƙara sai ki ba sai ki masa. Ko yes, ko yes, eh, kada bai mu baki abu.
Matsayinka na ɗan kallo, kai ka isa ka zama kuma alƙalin kanka da kanka. Daga lokacin tasowarta ga yadda iyayenta suke, ubanta baya ji, uwarta ba ta ji, ubanta babu abin da yake da buri irin ta yi karatun boko.
Ni ba kurma ba ce, amma iyayena kurame ne. An sani maganar kurame kuma gashi ban iya ba.
Sannan wanda ke iya communicating da ni a duniya gaba ɗaya 'yata ce. So tun tana karama ta understanding language ɗinmu na kurame, sannan muna communicating da ita.
Rolling!
Action, Ibrahim.
Ah, to na fito. Zo, to kai ba. Kan kuɗi na wani tura da kake yi? To ka ban kuɗi na, ka ban kuɗi na mana. Yi kawai da hannu. Eh. Kai kaga, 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 saurara.
Wannan ne mai wahala za ta gane ba. Ita ce za ta magana akan kaya alƙawari, kaya alƙawari.
Magana akan kuɗi.
Ha? To, magana akan
kuɗi.
Magana haka, magana ke.
Haka.
Eh, magana. Haka. Daidai wajen bakin ki magana. Yawwa. Haka za ki dinga da magana. Haka.
Akan.
Kuɗi na kai ni fa ba wannan ce ke gaya mas, ba wannan ce ta kawo ni ba.
Baba, wai ka ci kutumar ubanka.
Ga mata da bati bati bati.
Kai, ki gaya mas sati bayan sati, wata bayan wata, babu kuɗi na.
To, ka ji wai za ka ci kaza in an jima? Eh. Eh.
Da ba duk da ne. Kai, kai.
kai,
Da ba gudun ga gudu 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 da ba ni.
Ka dalla ka faracin dalla. Ki gaya masa yana so mu shari'a ne? Gaya masa mana.
To ka ji wai kana so ku yi shari'a ne?
Talakan banza, talakan wofi.
Ai wani ne ba.
Gaya mun na ce talakan banza, talakan wofi. Gaya mun na ce talakan banza, talakan wofi.
Wai wannan magana ba ta da wani muhimmanci. Zo mu tafi gida.
Au, au, ke ma hadda ke? Ka ga yarinya ce? Kai, kai, kaga, juyo. Ubanka, dan uban kaga, kaga, kaga. Uban, uban, matsiyaci.
Idan kai fim yadda ya dace, to mutane ba suna kallon waye fim ɗin ba, suna kallon labarin. Shi kullum fim, ga wanda suke sun san harkar fim, labari ake bayarwa. Yan labarin kuma kana isar da labarin ne ta wani fuska kake isar da labarin. Sannan wa kake so ya kalli fim ɗinka har ya gane labarin da kake so ka bayar. Idan kana son mai kuɗi ne ya kalli fim, to za ka yi mishi shiga irin ta masu kuɗi ne. Idan kuma mutane ne na karkara kake so su fahimta, to dole ka shiga irin tasu, ka kasance kamar tare da su, tunaninka irin nasu, sannan ka ba su labarin da ya dace da su.
Ka body ta gefen nan, sorry, ka body gefen bayan
Total silence, please.
Kai! Kai! Kai!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Baba. Wani yana sallama a waje. Bari in ɗauko hijabi.
Daga wannan scene ɗin ka gama. Duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin wannan shiri mai suna Yankan Anguriya. Ku kasance da ni Adamu Umar Mujahid a cikin wani sabon shirin a wani sati insha Allah. Malam Sinana, kana da abin da za ka ce?
To me zan ce ni? Ya riga an gama da za mu faɗa.